Karfe 8 a agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da sake saduwa cikin wannan shirin, ga kanun labaran duniya. An gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a jamhuriyar Benin, zaɓen da bayanai suka nuna cewar ba a fito ba sosai. Haɗarin wata babbar mota akan hanyar Abuja Lakwaja ya halaka matafiya akalla 12. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce mahukuntan Iran sun shaida masa cewa a shirye suke su shiga tattaunawa yayin da zanga-zanga ƙin jinin gwamnati ta shiga kwana na 16 a jere. To ga labaran yadda suke. Al'ummar jamhuriyar Benin sun kammala kada kuri'a a ranar Lahadi domin zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi, makonni bayan yunkurin juyin mulkin da ya girgiza ƙasar ta yammacin Afirka. Rukayya Abba Kabara ta haɗa mana wannan rahoto.
Ana sa ran jam'iyyar shugaba Patrice Talon za ta ƙarfafa matsayinta, kasancewar babbar jam'iyyar adawa ta Democrats bata samu damar shiga zaɓen ƙananan hukumomi ba. Zaben na zuwa ne a daidai lokacin da jamhuriyar Benin ke ci gaba da farfadowa daga yunkurin juyin mulkin da wasu sojoji suka yi a ranar 7 ga watan Disamba, wanda aka daƙile shi cikin sa'o'i kaɗan da taimakon sojojin Najeriya. Kamfanin dillancin labarun Faransa AFP ya ruwaito cewa an buɗe rumfunan zaɓen tun da misalin ƙarfe 7 na safiyar jiya. Masu sanya idanu kan zaɓen na ganin cewa 'yan adawa ka iya rasa nasara a wannan zaɓe ko ma su rasa kujeru 28 ɗin da suke da su, abin da zai zame musu cikas. Wani sabon salo da aka gani a wannan zaɓe shine yadda jam'iyyun suka ƙaurace wa gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe kamar yadda aka saba, a maimakon haka sai suka karkata zuwa yaƙin neman zaɓe na gida-gida. Duk da cewa Talon mai shekaru 67 yana dab da kammala wa'adinsa na biyu kuma baya da ikon sake tsayawa takara, amma ana ganin ministan kuɗin sa Romuald Wadagni shine zai lashe zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa.
To wata babbar mota ta afka cikin mutane yayin da suke tsaka da tafiya, inda ta hallaka mutum 12. Lamarin ya faru ne jiya Lahadi akan hanyar Abuja zuwa Lakwaja kusa da ƙauyen Gada Biyu. Kwamandan rundunar kiyaye haɗurra kan hanya na babban birnin tarayya Abuja, Mr. Felix, ya tabbatar da faruwar lamarin a tattaunawar da aka yi da shi ta wayar tarho. Akalla mutane 10 aka tunanin sun rasa ransu, ciki har da kansilan mazaɓar Akite ta yankin ƙaramar hukumar Donga ta jihar Taraba da ke arewacin Najeriya, sakamakon wani sabon rikici da ya tashi tsakanin manoma da makiyaya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Taraba, SP Victor, ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai ya ce gawar mutane uku ne kawai suka gano da kuma wata mata da ta samu rauni. Ya kuma ce batura 'yan sandan yankin na Donga ya jagoranci jami'ansa don gudanar da bincike a dazukan da ke kusa da garin don tabbatar da sihanin adadin waɗanda rikicin ya shafa. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da Hausawan Turai ke fuskanta shine ƙalubalen ɓacewar harshen Hausa da al'adu a tsakaninsu. Sai dai mai martaba Sarkin Daura Dr. Umar Faruk Umar ya yi alkawarin sake dawo da martabar harshen a yayin wata ziyara da ya kai wa sarkin Hausawan Turai da ke birnin Paris, Alhaji Suwaje Jan Kaɗo, wanda ya ce ya cancanci sarautar ban girma saboda jajircewarsa wajen ganin ya haɓaka harshen Hausa da al'adu a duk faɗin Turai. Ga dai abin da mai martaba Sarkin Daura Faruk Umar Faruk ke cewa a birnin Paris.
Dattijan nan ina girmama shi ƙwarai, ya wakilce ni wajen ɗaukaka wannan harshe. Don haka na ba shi girma ƙwarai da gaske. Zan kuma ƙara ba shi girma ƙwarai a naɗama. Don haka ina mamakinsa, zuciyarsa da sadaukar da da yadda yake tafiya da al'amuransa, ina mamakinsa. Wani ya ga dole ina taso daga Daura, ko wani wahala zan yi ta jirgi da komawa, sai na zo na gaishe, na gode masa. Aikin da yake wa ƙasashen Hausa, aikin da yake wa addinin Musulunci na Hausa, ya kamata mu mu san shi ya san mun gode. Ya zama wajibi daga Daura ba zan rubuta wa takarda ko waya ba in mai godiya. Ya kamata duk abin da yake in bari, ina da abubuwa da yawa, in bari in zo in gaishe shi, in ce na gode, kuma in ba shi girma, kuma in roƙe shi za mu naɗa shi a Daura a dukkan sarakunan Hausa na duniya.
Sarkin Daura Faruk Umar Faruk kenan. To gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soke ayyukan ƙungiyoyin agaji kusan 2,000 sakamakon cikon wa'adin da aka ba su bayan cikakken rahoton da suke gudanar da ayyukansu. Wannan lamarin da ya jawo muhawara a ƙasar, inda ake ganin matakin ya yi tsauri kuma na iya haddasa matsaloli daban-daban ga ƙungiyoyi da kuma gwamnati. Sai dai gwamnati ta bar wasu ragowar ƙungiyoyi fiye da 1,000 gudanar da ayyukansu.